أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة، ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
بارك الله فيك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Uthman bin Affan domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma. ‘Yan uwa masu daraja, a karatu da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 30 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Qaf. Yau za mu tashi farkon aya ta 31. Faɗin Allah Ta'ala: wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Ta'ala ya ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id. Wa uzlifatil janna, za a kusanto da aljanna, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, ghayra ba'idin, ba tare da yin nisa da su ba. Haza ma tu'aduna, wannan shine abin da aka rinka yi muku alƙawari a gidan duniya. An tanadi wannan gida na ni'ima ne li kulli awwabin, ga dukkanin bawa mai mai da al'amarin shi ga Allah, hafizin, mai kiyaye dokokin Allah. Wane ne awwabin hafiz? Sai Allah ya ce man khashiyar Rahman bil ghaib, wanda ya ji tsoron Allah mai rahama, bil ghaibi, a fakaice, a fake ya tsoraci Allah. Waja'a bi qalbin munib, ya zo wa Allah da zuciya mai mai da al'amari zuwa ga Allah. Wasu malamai suka ce bi qalbin munib ai bi qalbin salim, ya zo wa Allah da zuciya lafiyayya. ‘Yan uwa masu daraja, a karatun da ya gabata, ko in ce sati da ya gabata, an yi bayani akan tashin kiyama da kuma makomar masu laifi. Dama ƙa'ida Alƙur'ani galiban zaka ga akwai at-targhib da kuma at-tarhib. Duk inda aka yi bayani akan 'yan aljanna da abin da ke kai mutum aljanna, sannan sai a yi bayani akan wuta da kuma abin da zai kai mutum wuta don kar ya kuskure ya aikata. An ambaci aljanna ne da ni'imomin da ke cikinta domin idan kana son irin wannan makoma, to ga irin abin da Allah yake so a yi domin a shiga. Cewa wa uzlifatil janna, an kusanto da aljanna. Sannan daga ƙarshe, malam bai karanta aya ta gaba ko? Allah Ta'ala ce udkhuluha bisalamin zalika yawmul khulud. Ku shiga aljanna da aminci, wannan shine rana ta dawwama idan an shiga. Aljanna nan, ƴan uwa masu daraja, ya tabbata hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah Ta'ala yana faɗa hadisul qudsi ya ce a'adatu li ibadi fil jannati minan na'imi ma la aynu ra'at.
Wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Na tana da ni'imomi a aljanna ga bayina nagari, ni'imar da ido bai taba gani ba, kunne bai taba jin labarinta ba, zuciya ba ta taba tunaninta ba, sai an je za a gani. Allah ka kai mu gani. To shine Allah ta'ala ya ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqin. Aljanna nan sai aka ce ga masu tsoron Allah. Wannan yake nuna ma idan kana so ka samu aljanna har ka samu irin wannan karramawa, to ka zamanto daga cikin masu tsoron Allah. Wane ne mai tsoron Allah? Shine wanda zai aikata abin da Allah yake so dan bin Allah, yake barin abin da Allah baya so dan jin tsoron Allah. Duk wanda ya wannan abubuwan guda biyu ya zama mai tsoron Allah. Tsoron Allah ya sha bamban da tsoron komai. Duk wani abu da kake tsoro zaka nisance shi ne, amma banda Allah. Idan kana jin tsoron Allah zaka nemi abin da zai kai ka zuwa kusa ga Allah ne. Duk wanda ya je kusa ga Allah ba zai game da azabar Allah. Shi yasa Allah ta'ala sai ya ce fafirru ila Allah, ku yi gudu zuwa ga Allah. Bai ce fafirru min Allah ba, saboda mi? La malja wa la manja minhu illa ilayhi. Ai babu wurin labewa, babu wurin tsira da za a ce dan adam ya guje wa Allah, ya hau tudun na tsira. In ka ga mutum ya hau tudun na tsira, to wurin Allah ya ce. Ana samun kusanci ne zuwa ga Allah har ka zama babba a wurin Allah gwalgwadon biyayya ka ga Allah. Ita aljanna uiddat lil muttaqin. Anan ma sai Allah ya ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqin ghayra ba'id. Allah ta'ala ya bayani a gobe kiyama idan an zo za shiga aljanna. ‘Yan aljanna za su tafi ne zuwa ga Allah ta'ala a matsayin tawaga, a matsayin wata delegation ta manyan mutane, haka za su je wa Allah ta'ala. Allah ya ce yau mana shirul muttaqina ila rahmani wafda, sai ce wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Yau mana shirul muttaqina ila rahmani wafda, ranar da za mu tayar da almuttaqina masu tsoron Allah, ila rahmani za su je wurin Allah mai rahma, wafdan a matsayin su na tawagan manyan mutane ga su sun zo wurin Allah. Amma su kuma ya mutufa ya ce wa nasuqu, kaga bai ce wa nashiru ba, sai ce wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda, su kuma kora su za a yi ila jahannama zuwa wutar jahannama wirdan, irin korawa da ake wa raƙumi in ya zo zai sha ruwa a inda ba wurin shan ruwan shi ba. In mutum yana baruwa na dabbobin shi, sai wata dabba ta zo, kore ta zai ko ba kore ta zai ba? To idan ta kiya mai zai biyo baya? Duka ne ko? To irin wannan dukan za a yi musu a kora su zuwa wutar jahannama. Allah ta'ala ya kiyaye. To shine Allah ta'ala ya ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id. Haza ma tu'adu. Wannan shine abin da aka yi muku alƙawari a gidan duniya, li kulli awwabi, ga dukkanin mai mai da al'amarin shi zuwa ga Allah. Inda daɗi ka yarda Allah ne ya kawo kuma ka yi wa Allah godiya. In ba daɗi matsala ce ta zo, ka yarda cewa wata lokaci ne ƙayyadadde, wucin gadi ne, wahala ba taɓa dawoma ba. Kuma Allah da ya ba da jin daɗi a jiya shi ya kamata ka yi wa Allah godiya, kuma in ya jarabe ka sai ka haƙuri, to ka zama awwab. Shi yasa masu malamai suka ce awwab huwa tawwab, mai yawan tuba. In an samu kuskure daga wurin shi zai ƙoƙarin ya dawo zuwa ga Allah. Su dama bayi masu komawa zuwa ga Allah, Allah da kanshi yake yana son su. Allah ta'ala ce inna Allah yuhibbu at-tawwabin, sai ce mi wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah yana son at-tawwabin, masu yawan tuba zuwa ga Allah. Da ni da kai ba masumai ba ne, za mu iya laifi, za mu iya kuskure, za mu iya ba daidai ba. Idan muka tuba zuwa ga Allah, sai Allah ta'ala ya amshi tuba mu, kuma hakan ya zamanto sanadiyar Allah ya so bawa. To shine a nan Allah ta'ala ya ce hadha ma tu'aduna li kulli awwab Hafiz, mai kiyaye dokokin Allah. Duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, Allah zai bashi aljanna. Wancan babban sakamako kenan na can ƙarshe, amma tun a nan duniya Allah alƙawari sai ya saka mishi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake fara hadisi Abdullahi da Abbas ya ce ya gulam inni uallimuka kalimat, ya kai yaro zan sanar da kai wasu kalmomi. Sai ya ce ihfazillaha yahfazka, kiyaye dokokin Allah, Allah zai kiyaye ka. Idan ka kiyaye dokokin Allah, malamai suka ce Allah zai kiyaye ma addininka, ba za ka zo wurin rasuwa mutum ya ridda ba. Allah ta'ala zai kiyaye ma hankalinka, Allah ta'ala zai kiyaye ma zuciyarka, Allah ta'ala zai kiyaye ma gangan jikinka, Allah zai kiyaye ma duk wani abu da za a ce naka ne, hayyan aw mayita, kana raye ko ka bar duniya. Kai duk wanda ya kiyaye Allah, Allah ya alƙawari har bayan shi sai Allah ya kiyaye. Annabi Musa alayhi salam da shi da Khidir alayhi salam sun zo wani gari.
Suka nemi cewa mutanen garin su ba su abinci, suka ƙi su ba su abinci. Amma duk da haka Annabi Musa ya ce ga wata katanga nan ta karkata, bari mu tada ta. Suka kama suka tada. Khidir ya ga mutanen da ba su da mutunci, baƙi su zo mutum biyu su nemi abinci duk faɗin gari a kasa mai ba su abinci ba. Kala sai ce law shi'ta lattakhazta alaihi ajra. Da dai ka ce in ka ga dama zaka iya cewa masu baka kuɗi, tunda ai su ma ba mutanen kirki ba ne, ba dole ba ne sai an yi musu wannan. Kala sai ce haza firaqu baini wa bainik, an zo wurin rabuwa tsakanin ni da kai. Da ƙarshe da yana mai bayani sai ce wa ammal jidar fa kana li gulamain yatimain fil madinati wa kana tatahu kanzul lahuma wa kana abuhuma salihah fa arada rabbuka an yabluga ashiddahuma wa yastakhrija kanzahuma, saboda mi? Rahmatan min rabbik. Sai ce wa ma fa'altuhu an amri dhalika ta'wilu ma lam tastai alayhi sabra. Yace kaga wannan katangar da muka gyara, gado ne na wasu marayu guda biyu. Kalkashi akwai wata taska zinariya, malamai suka ce nasu ne, in wani ya zo zai tada a yau wurin tada gini zai ga wannan, kuma su yara ne ƙanana, zai zalunce su. Amma mu da yake Allah ya turo mu, za mu zo mu tada. In ka katanga a tsaye, ina magana sake tada ta? Amma inda za ta faɗi ne sai ka ce za ka tada. Me yasa Allah ya turo Annabi Musa da Khidir su zo su gyara wannan? Mahallu shahid shine wa kana abuhuma saliha, babansu mutumin kirki ne. Duk mai son bayan shi Allah ya kula da ita, dan Allah waye isa ya kula da abu irin Allah? Babu shi. To in kana so Allah ya kula da bayanka, to kai ƙoƙarin ka bi Allah. Wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka an yabluga ashiddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Yanzu ga can wanda ya bi Allah, amma sakamakon sai da ya taba wa, har sai da ya taba zuriyar shi. To shi yasa duk wanda ya kiyaye Allah, ihfazillah ya faz. Babu wanda ya kai Allah mu'amala bil misl. Ka'ida ce ta Ubangiji, duk wanda ya tsoraci Allah a nan duniya, to ba zai ji tsoro a gobe kiyama. Amma duk wanda ya sharholiya bai tsoraci Allah ba a nan duniya, to tun ranar mutuwar shi sai ya gamu da tsoro, barantana ranar tsayuwa a gaban Allah. Shi yasa in ka ji tsoron tsayuwa a gaban Allah a gobe kiyama, ba za ka kunyata ba. Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbi, sai ce ni wa na'a an-nafsa 'anil hawa, sai ce fa innal jannata hiya al-ma'wa. Duk wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban Allah, wa na'a an-nafsa 'anil hawa, ya hana ran shi abin da take so saboda Allah baya so, sai Allah ya ce fa innal jannata hiya al-ma'wa, aljanna ita ce makomashi. To shi yasa nan Allah ta'ala ya ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id hadha ma tu'aduna likulli awwabin hafiz. Duk wanda ya kiyaye dokar Allah, Allah alƙawarin sai ya kiyaye shi, ya kiyaye lafiyar shi, ya kiyaye imanin shi, ya kiyaye gangan jikin shi, ya kiyaye mai dukiyar shi, ya kiyaye mai iyalin shi, ko da yana rayu kuma bayan ya bar duniya. To shine Allah ta'ala ya ce wane ne awwabin hafiz? Sai Allah ya fassara shi man khashiyar Rahman bil ghaib, wanda ya ji tsoron Allah mai rahama bil ghaibi, a fake. Malamai suka ce bil ghaib yana da fassara guda biyu. Ya ji tsoron Allah bil ghaibi a inda ba wanda yake ganin shi sai Allah. Ya je da garin da ba garin su ba, ya je anguwar da ba anguwar su ba, ya je ƙasar da ba ƙasar su ba, ba wanda ya san shi, barantana ya ce wane baka kyauta ba, barantana wani ya fallasa gare shi. Ya je ko ya samu kashi a halin da yake gashi zai iya banna, amma khashiyar Rahman bil ghaib, ya tsoraci Allah bil ghaib. Irin wa'annan su ne ko a gobe kiyama manyan mutane ne a hilin kiyama. Annabi ya ce sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zillu. Daga cikin su wa rajulun da atu imra'atun zatu mansabin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah. Daga cikin mutanen nan guda bakwai da Allah zai sanya su alƙashin inuwa a ranar da ba wata inuwa sai wannan inuwar ta Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da wata mata zatu mansabin wa jamal, tana da matsayi, tana da kyawu, ta kira shi daga shi sai ita, take niyyar ya saba wa Allah gami da ita, faqala sai ce inni akhafu Allah, ba mai ganin shi sai Allah. Irin haka ya faru ga annabin Allah Yusuf alaihi salam. Wa ghallaqatil abwab wa qalat hayta lak, qala sai ce ma'azallah. Ba mai ganin shi, ta rufe ƙofa kuma a gidanta ne, amma kai tsaye ce ma'azallah. Allah ta'ala ya kiyaye, wannan ba aiki na ba ne. Allah ya muni gata, innahu rabbi ahsana maswaya. Wasu malamai suka ce shi mai gidan nata shine rabbi ahsana maswaya, uban gidana ne, ya kyautata makomata.
Gani na samu kaina ba dan dangi ba, ba komai ba a gidan nan, amma an kyautata mini, bai kamata a ce an same ni da banna ba, kuma a ce da iyalin shi, wannan bai mutunci. Wasu malamai suka ce innahu rabbi ahsana maswaya, Ubangiji na ne da ya ce ma'azallah, tsari na Ubangiji ya tare shi. Allahu kinnan shine rabbi, Ubangiji na, ahsana maswaya, ya kyautata makomata. Da ina cikin rijiya, yasa wasu suka zo suka fito da ni, ina zaune a ƙauye aka maido ni birni, bai kamata a yi ce na yi wa Allah godiyan mayi. Mahallu shahid, man khashiyar rahmana bil ghaib, wanda ya tsoraci Allah a halin da ba mai ganin shi, a wurin da yake shi kadai ne, amma ya tsoraci Allah. Fasara ta biyu, man khashiyar rahmana bil ghaib, wanda ya ji tsoron Allah bil ghaibi, ba tare da ya taba ganin Allah ba, amma ya bi Allah. Ba tare da ya taba ganin Allah ba, amma ce ga dokar Allah, ga dama taka dokar, amma bai ga Allah ba, amma kuma ya ji tsoron Allah bai yi wannan ba, to irin su ne Allah ta'ala yake sanya su zamanto cikin ƴan aljanna. Man khashiya ar-rahmana bil ghaibi wa ja'a bi qalbin munib. Kun san wani abu ɗaya, yanda aka ce man khashiya ar-rahmana, wanda ya tsoraci Allah a ɓoye bai saba wa Allah ba, haka kuma wanda ya ci mutuncin dokokin Allah dan ba mai ganin shi, shi ma kuma a gobe kiyama Allah zai kunyata shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce za a zo da wasu mutane a gobe kiyama, za su zo da aiki, aiki da suka yi dan Allah, suka yi koyi da manzan Allah, irin aikin da ke kai mutum bawa gidan aljanna, kuma aikin ba ɗan kaɗan ba ne, a ka amsali jibali Tihama bidan, farin aiki ya kai matsayin dutsen Tihama, babban dutse ne sananne, annabi yake ga sahabbai sun san shi. Amma fa yaj'aluha Allahu haba'an mansura, sai Allah ya sanya aiki ya zama kura abin shekiya. Suka ce ya Rasulullah, me ke faruwa? Sifhum lana, jallihim lana, Allah nakuna minhu wa nahnu la nadri. Bayyana muna su, siffanta muna su, kar mu zamanto cikin su ba mu sani ya Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahum min bani jildatikum wa yatakallamuna bi alsinatikum wa ya'khuzuna min al-layli kama ta'khuzun. Irin ku ne, addinin ku ɗaya, suna magana irin taku, kai har ma kiyamul layli ana samun wasu daga cikin suna yi. Amma duk da irin wannan bauta ta Ubangiji, siffofi na mutanen gari, me yasa Allah ta'ala ya mai da wannan aikin sai zaman to haba'an mansura? Annabi ya ce innahum kanu idza khalu bi maharimillahi intahakuha. Su mutanen kirki ne in akwai mutane, amma in za su keɓanta to ba za su taɓa ganin girman Allah ba, duk wata doka ta Allah za su karya, ba ruwansu. Ina Allah da ka bauta wa ɗazu, za su yi ɓanna irin ta murshin mutunci. Akwai saɓon da bawa zai sabo ne, amma akwai saɓon da mutum daga yayi shi ke kasancewa ya kai mara mutunci. To irin wannan in dai ba mutane za su, to a gobe kiyama yanda suka laɓe suka saba wa Allah irin sabo na rishin mutunci, Allah zai ɗauko ayyukansu, gashi nan suna gani, ga aikin an zo da shi ba ba zo da shi ba. Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amali, sai ce faj'alnahu haba'an mansura. Ga aikin sun gani gashi nan, amma sai Allah mai da shi kura abin shekiya, saboda ba su girmama Allah ba. Shi yasa ake son mutum ya rinka jin girman Allah, ya rinka mutunta Allah. Ba ana nuna kai masumi ne ba zai yi kai sabo ba, a amma abin da ake so shine kar a ga sabo na rishin mutunci tsakaninka da Allah. Malakum la tarjuna lillahi wa qala, me yasa ba ku ganin girman Allah? Akwai wanda kuma zai saba wa Allah da kanshi ya san yayi sabo, amma har a lokacin da yake sabon cikin nadama yake. A irin wannan yanayi shine Allah zai keɓanta da shi a gobe kiyama. Allah zai ce bawa na, rana kaza, a wuri kaza, a lokaci kaza, ka saba mini, na suturce ka, ba wanda ya gani. Sai ce Allah an yi haka. Allah zai ce a yau ma na yafe maka, ba wanda zai sani, wuce ka je aljanna. Wannan shine arhamur rahimin, kuma shine rabbul alamin. Abinda Allah baya so shine ganganci a cikin al'amari. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya ce man khashiyar rahmana bil ghaibi wa jaa bi qalbin munib, wanda ya tsoraci Allah bil ghaibi ba tare da ya ga Allah ba, wa jaa bi qalbin munib, ya zo wa Allah da zuciya lafiyayya. Ita ce Annabi Ibrahim da yake bayani wala tukhzini yawma yub'asun yawma la yanfa'u malun wala banun, sai ce illa man ata Allah bi qalbin salim. Ya Allah, kada ka kunyatar da ni ranar da za a tayi da bayi, ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su amfani kowa ba sai wanda ya zo wa Allah da zuciya lafiyayya. Allah ka ba mu zukata lafiyayyu. Bismillah.
ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد.
Allah ta'ala ya ce za a ce ma 'yan aljanna idan aka zo ranar tashin kiyama, udkhuluha bisalam, ku shiga aljanna bisalamin, cikin aminci. Zalika yawmul khulud, wannan ita ce ranar dawwama. Duk wanda ya samu makoma a wurin to sai ya dawwama. Malamai suka ce al-khulud gami da 'yan aljanna shine shiga ta har abada ba a huta. Amma kalma al-khulud gami da 'yan wuta ana nufin ba a mutuwa kuma ba a tsufa. Allah ya ce la yamutu fiha wala yahya, ba zai mutu ba kuma ba zai rayu ba. A to ya bai mutu bai rayu ba? Haka abin da ake nufi, abubuwan da suke sawa in sun samu mutum a duniya mutuwa zai, irin shi za su same shi a gobe kiyama, amma ba zai mutu ba. Wala Yahya, ba zai rayu ba irin rayuwa ta jin daɗi. Me ya hana shi mutuwa? Saboda a hilin kiyama za a zo da mutuwa da siffar rago, haka annabi ya ce. Za a tambayi 'yan aljanna kun santa? Za su ce mun santa, mutuwa ce. 'Yan wuta sun santa? Za su ce sun santa, mutuwa ce. Sai a yanka ta, a ce ya ahlal jannati khuludun bila maut wa ya ahlan nari khuludun bila maut. Ya ku 'yan aljanna, dawwama ba mutuwa. Ya 'yan wuta su ma sai a ce musu dawwama ba mutuwa. Allah ta'ala ya kiyaye. To amma nan 'yan aljanna me ake nufi? Udkhuluha bi salamin zalika yawmul khulud. Yau ita ce ranar dawwama. Duk wanda ya shiga aljanna ba a hutowa. Sabanin wuta, akwai wanda in ya shiga ya shiga har abada, saboda ya rasu yana ma Allah shirka ko kuma kafiri. Amma musulmi wanda ya rasu da tauhidi ba shirka, idan ya shiga wuta zai yi kaso ya fito. Karka ce to tunda an dai ba a dawwama bari mu bar shirka, sauran abubuwan za mu yi. Ka kiyaye, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udu. In aka ce wani zai sati, to sai ka yi shekara 7,000. A kiyaye. Sannan in wutar duniya ɗan adam baya iya riƙe ta a hannun shi tsakanin azahar zuwa la'asar, da wuya a samu mai haka. To ina wutar lahira? Wannan riko ne baka iya yi, wancan kuma ciki ne mutum zai shiga. Shi yasa Allah ya ce wa yuhazzirukum Allahu nafsa. Amma su me yasa aka ce udkhuluha bi salam, ku shiga aljanna cikin aminci? Saboda akwai waɗanda za su shiga aljanna ba tare da aminci ba, bi ma'ana sai sun yi kaso a wuta sannan su wuto su shiga aljanna. Masu shiga aljanna mutum uku ne. Akwai waɗanda za a zo kai tsaye, ana zuwa za a ce su wane ne? Eh, wannan ko hisabi ba a yi, sai aljanna. Allahumma ja'alna minhum. Akwai wanda za a zo su kuma za a ba su littafin a hannun dama, su karanta su ga ayyukan sun lalada sun fi alyawa. Ana suna dubawa sai su rinka neman 'yan anguwarsu, 'yan masallacinsu, abokanansu, danginsu. Ha umuqra'u kitabiya. Saboda mi? Inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Allah ya ce fa huwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya qutufuha daniya. Sai Allah ya ce kulu washrabu, sai ta mi, hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ku ci ku sha jin daɗin ku sakamakon abin da kuka gabatar a kwanakin da suka wuce baya, bi ma'ana a duniya. Shi yasa duk wanda kaga baya sallah ya ce aljanna ta mai rabo ce, sai ka ce mai gaskiya ne, wuce ƙyale shi. Zai gano ta masu rabo ce. Mai rabo shine wanda ya bi Allah. Mu kiyaye wannan. Kuma a rayuwa zaka ga adam ya kare ta kanshi. Idan aka ce aljanna ta mai rabo ce, jama'a arziki ma na mai rabo ne ko ba na mai rabo ne? Waye zauna bai nema ba? Haka ne ko ba haka ba ne? Zai ce ba mamaki lokacin ne bai ba. Ya nema ya nema abun bai taru ba, ya sake nema abun bai taru ba, kuma yana kyautatawa Allah zato, amma mi yana nema. Yanda kake kyautatawa Allah zato zai arzuta ka, amma sai da ka tashi ka nema. Haka ya kamata ka kyautatawa Allah zato zai saka aljanna, amma tashi ka bi Allah. To shine a nan Allah ta'ala ya ce udkhuluha bi salam. Mun yi bayanin wanda za su shiga aljanna bi ghairi hisab. Na biyu, waɗanda su kuma za su shiga aljanna bayan an ba su littafin su a hannun dama. Akwai waɗanda kuma an zo za a shiga wutar kan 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 zunubi gashi yayi, amma sai Allah ta'ala ya ce ina wani, ga can wani, je ka cece shi je aljanna. Allah ta'ala ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Wa'ancan na fari dama ba wai sun cancanci su shiga wuta ba ne, su wannan kashi na ɗaya da kashi na biyu ne. Kashi na uku su ne suka kasu kashi uku. Akwai wanda ya zo za shi wutan, sai a ce mai zo, Wani ka ceci wani, ba kai ba ne zaka ce a wani ai tunda namu ne shikenan. A Allah ya ce wala yashfa'una illa liman irtada. ‘Yan aljanna ko masu ceto ba sa ceto sai wanda Allah ya yarda a cece shi. Allah ya ce wa kam min malakin fis samawati, sai ce mi, la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allah, sai ce mi, liman yasha'u wa yarda. Duk yawan mala'ikun nan da suke sama ba za su yi wa kowa ceto ba, dan mala'iku suna ceto. Amma sai wanda Allah ya ga damar a cece shi, kuma Allah ya yarda cewa wane ceci wane. Kidan kaga akwai wanda su ceto za su samu. Za su samu ceto, ko dai ceton annabawa, ko ceton salihan bayi, ko kuma ceton mala'iku, ko kuma ceton ƴaƴa. Da ƙarshe sai kowa ya gama ceton shi, sai a yi ceton arhamur rahimin, rabbul alamin. Kaga a kashi na uku kenan, kashi na uku shi ya kasu kashi uku, wanda zunubin su ya fi ladan su yawa, a madadin su je wuta sai a ce masu ceton su cece su. Akwai waɗanda su kuma a'a, an zo lada 100,000, zunubi 100,000, ladan shi zai kai shi zuwa aljanna amma zunubi ya riƙe, zunubin shi zai kai shi wuta amma lada ya riƙe. To sai a aje su. Allah ya ce wa alal a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum. Wa'annan waɗanda za su je mutane akan wani surul a'raf, wani wuri ne da ake aje mutanen da ladansu da zunubin su ya daidai da daidai. Amma ku duba ƴan uwa masu daraja, saboda tausayi na Allah, wallahi duk wanda ya je wancan wurin ma ya tsira. Ba wanda zai je wancan wurin Allah ya ce ya dawo wuta, ba a yin haka. Shi yasa in suka kai can suna muna fata, ƴan wuta suna cewa muna jiran kwana. Kai wata rana ma har ƴan wuta su rantse da Allah cewa wa'annan inda ƴan aljanna ne akai su mana. Magana lokaci ce za su iske mu da ƙarshe sai a ce musu ku shiga, a ha'ula alladhina aqsamtum la yanaluhumullahu bi rahma udkhulul janna. Yanzu wa'annan ne kuka rantse da Allah cewa Allah ba zai musu rahama ba? Ana Allah zai ce ma ƴan wuta, me yasa kuke rantsuwa cewa ba zan musu rahama ba? Kai udkhulul janna, ku tashi ku shiga aljanna. Kaga kashi na biyu kenan a cikin mi ɓangare na uku. Akwai da su kuma Allah ya kiyaye sai sun shiga wutar. Gwalgwadon zunubin mutum, gwalgwadon yadda za a fito da shi. Wani ana nan ya shiga, an yi sati da shiga aljanna, abokanan shi suna ziyartar juna, sai wani ya ce wai ina wani? Ya ce kai ba da labarin shi. Su gama bincike aljanna ba san shi, ba su labarin shi. Sai su ce ya Allah, wani tare muke sallah, muke azumi da shi. Haka hadisi ingantacce tabbatar daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai su ya Allah, jin daɗin mu ba zai cika ba, ba ƴan uwa ba ne, ba ƙanne ba ne, ko yayi abokanai. Shi yasa wallahi ka nemi mutanen kirki su manto abokananka. In kana tare da su, insha Allah in za su yi bauta tare za ku yi. Ko da sun fi ka lada, in aka je can ba fata ake ba a ce sai ma sun tuna da kai kin. In ta kama su tuna kin za su tuna da kai. Amma in abokananka mutanen banza ne, in aka shiga wuta nafsi nafsi ake. Ba mai tuna wani. In ko ya tuna daga ya ganka tsine ma za yi, kai ma haka za ka mishi. Amma su za su ce ya Allah, jin daɗin mu ba zai tabbata ba sai abokan sai wani ya zo. Ya ce yana wuri kaza, a ce ma mala'iku su fito da shi. Ana fitarwa, ana fitarwa, ana fitarwa har sai ya zama daga ƙarshe. Allah ta'ala zai ce ma mala'iku a je a duba duk wanda ke da kwai imani gwalgwadon ƙwayar zarra, a fito da shi. Annabi ya ce na ƙarshe da za a fito da shi, annabi ya ce na san shi, sallallahu alaihi wasallam. Za a fito da shi domin idan suka shiga za su ƙone, za su koma kamar yadda ka san gawayi. Akwai wani abu da kira su naharul haya, kogi na rayuwa. Za a zo yanda ake shimka alkama haka za a zo a tona a sa su. Ana nan sai su tsoro. Za su zo jikinsu lafiya lau, amma za a bar musu tabo guda ɗaya a jikinsu don su bambanta da waɗanda ba su samu wannan. To na ƙarshe wanda za a fito da shi, bayan ya fito za a ce mai je aljanna. Idan ya zo ya duba gabaki ɗaya ya ga daga can zuwa can, in ya zo sai ga ƙofa ce gidan wani. Ya gama kewaye ga gidan wani ne, can ma ya gama diyawan shi, sai dawo ya ce ya Allah ba wuri. Allah ya ce je ka akwai wuri. Ya sake dawowa, wa kana al-insanu aktsara shay'in jadala. Yanzu in banda gardama ta Adam, kai ka huto daga nan ko gidan wani ba za ka zauna ba? Shi mai gidan ai ya san Allah ne ba shi gidan.
Me ya kawo ka na? Allah ne ya ce mu nemi wani wuri ya zauna. Shine ka zauna a nan, kuma wallahi ba za a rigima ba. Kun san me yasa ba za a rigima ba? Haka Allah ya ce, wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Idan aka zo kafin a shiga aljanna, sai an cire duk wata damuwa da keta da wani wane ne tsakanin wane da wane, rigimar wane da wane a duniya, akan gona, akan wane ne, duk sai an cire ta, to za shiga aljanna. Ko kuna da rigimar gona ne? Duk wata matsala da ka sani, kafin a shiga aljanna ake cirewa. Idan an shiga, shi yasa idan aka je aljanna, matar da ta auri namiji sama da ɗaya, idan aka je za a ba ta zaɓi ne, wanda ta ga dama shi ne. Kuma ba magana ya aka yi wance, wannan ai trahison ne, ba magana trahison a ciki. Wanda ta ce da shi za ta zama, haka za a zauna, kuma kai ma baka jin damuwa, shi ma wancan baya jin damuwa. Saboda mi? Wa naza'na ma fi qulubihim, ma fi sudurihim min ghilli, sai ce ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Abinda ke ƙirjin su na wani kunci ko wani abu na damuwa tsakanin wani da wani, sai an cire. To annabi ya ce na ƙarshen nan da ƙarshe Allah zai ce, bawa na, in na baka gida daidai duniya ya maka. Da ake cewa ka bi Allah, Allah zai ma sakamako, ana gaya ma wanda ya fi kowa kyauta ne. Wannan fa sai da ya kaso a wuta, Allah zai ce, bawa na, in na baka gida daidai duniya, ba daidai festival ɗin nan ko a Fulori ko wata ko a Difakura ko Dubai ko na, dan Allah ko anguwan nan aka raba biyu aka ci rabi naka, akwai wanda ya kai ka gida a garin nan? Daidai duniya yayi ma. Sai bawa ya ce, ya Allah, ya isa. Sai Allah ya ce, je ka wuri kaza, akwai gidan da ya linka duniya so 10, shine gidanka. Dan Allah, idan gidan wanda sai da ya kaso a wuta, tsohon dan kaso, ya samu irin wancan kaso, ya samu irin wancan matsayin, ina ga wanda shi bai kaso ba? Ina wanda aka zo ma aka ce su wane ne ku wuce? Shi yasa annabi ya ce a aljanna wane yana aljanna, wane yana aljanna, amma wani yana ganin gidan wani a aljanna kamar yadda ɗayan ku yake tsinkaye tauraro a nan duniya. Wai ina ne gidan wane? Ce kaga wancan, kana ganin wancan wurin? Ce can, eh, can gidan wane. Shi ma ho mai cewa can ginwa daga saman bakwai ya fara. Haka Allah ya ce, inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'awa iz yaksha sidrata ma yaksha ma zagal basar wa ma baga. Duk da haka sai Allah ya ce, wallahu yad'u ila daris salam. Allah yana kira zuwa ga gidan aminci, ita ce aljanna. Allah ya sanya aljanna ce makoman mu. Sai Allah ya ce, udkhuluha bi salam, zalika yawmul khulud. Wannan ita ce ranar dawwama. In an shiga to an dawwama. Lahum ma yasha'una fiha, ɗan aljanna suna da ma yasha'una, duk abin da suke so, fiha, a cikin aljanna. Sai Allah ya ce bayan sun gama gaba ki ɗaya, sun ce kaza suke so an ba su, sai Allah ya ce waladaina mazid, a wurin mu akwai wani ƙari na musamman. Ka gama iya tunaninka, dan adam ya gama tunanin me yake so. Da yanzu ka samu wani saurayi, me kake so? Zai ce ma iPhone kaza ko da mota iri kaza ko da gida iri kaza. Ya Allah, ni noma nake so. Komai ya haɗu, amma sai ce noma yake so. Sai Allah ta'ala ya ce me kake so? Sai ya ce alkama yake so. Alkama eh, sai ya ce to je kauri kaza. Yana zuwa a wurin ba magana dan barima, ba magana tarakta da za ta tada ma wurin. Irin alkama za a bashi ya watsa. Daga ya watsa nan kai tsaye irin zai tsoro a gaban shi, zai girma ya nuna, kuma a cire mishi a tara abu. Ba sai ya mu yanzu dan ba tona kake ka binne ka koma gida ka kwanta ba. Wani ma binne zai sai ya jira ruwan sama. A ba wannan ba ne, a aljanna irin zaka watsa a gaban ka zai hutu, a gaban ka zai nuna, a gaban ka za a girbe shi, gashi tari abu. Amma sai an shirya. Ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi janna. Abinda Allah yake muku talla yana da tsada. Abinda Allah yake muku talla yana tsada. Sai annabi ya ce abin da Allah yake tallata muku shine aljanna. Bin Allah ke sa a samu irin wannan makoma, ƴan uwa masu daraja. Lahum ma yasha'una fiha.
Sai Allah ta'ala ya ce waladaina mazid. To lokacin da annabi ya ga wannan, sai ɗaya daga cikin mutanen al-muhajirun sai ya ce ya Rasulullah, wannan duk ta ƙare cikin al-ansar, dan su ne suka yi kowa son noma. Mu mutanen Makka ba mu damu da noma ba, saboda mi dama Maka ba a noma, sahara ta yi yawa. Amma su suna noman me yake suna dabino da sauran abubuwa makamanta haka. Amma sahabi sai ya ce ya Rasulullah, wannan duk ta ƙare cikin mutanen Madina ne. Yanzu misali a ce a Nijar an samu wani bawan Allah sun samu rikici akan tattasai buhun shi 400 ana rigima, dan ina ne? Dan ina ne? To shi ne magana. To shi ma irin wannan ne ya faɗi, saboda su aka sani da abu. In ka ana magana an yi rikicin ton 100 na riɗi, ɗan ina ne? ‘Yan tasawa ne. Ina fata fahimta. Ko ina da abin da aka san shi da shi. To shine shi ma wannan ya ce ya Rasulullah, wannan duk ta ƙari mutumin Madina ne, cikin ansar ne amma ba cikin al-muhajirin ba. To shine Allah ya ce lahum ma yasha'una fiha, sai ya ce waladaina mazid. A wurin mu ke da kai al-mazid, ƙari. Ƙarin nan kala biyu ne. Za a je a aljanna duk abin da ɗan adam yake tunani ya samu labari, wallahi sai ya zo ya ga wani abu ya ce wannan kuma fa yana ɗaukar shi, amma kai tsaye Allah zai gaya mai ga abin da ake da shi. Ai yanzu zaka je ka isko na a fara ka ce wannan shi ya ake yi, ya ake kaza, ya ake kaza. A aljanna ba haka. In dai kaga abu sai ka san ya ake da shi. Annabi ya ce ‘yan aljanna idan aka taso an gama yin hisabi, ɗan aljanna ya san gidan shi na aljanna sama da yanda ka san gidanka na duniya. Haka annabi ya ce. Yanzu ga mana a wurin karatun nan, in aka tashi akwai wanda zai je kwankwasa a ce a ba nan ba ne, ƙara gaba a gidan shi. Babu wannan ko? Kowa ya san gidan shi. To annabi ya ce ‘yan aljanna sun san gidajensu na aljanna sama da yanda suka san gidajensu na duniya. To Allah ta'ala zai nuna musu abin da yake ido bai taba gani ba, kunne bai taba jin labarin shi ba, zuciya ba taba tunani ba, sai an je za a gani. Mazidin kenan. Na biyu, waladaina mazid, malamai sai suka fassara shi da faɗin Allah ta'ala lillazina ahsanul husna wa ziyada. Waɗanda suka kyautata aiki suna da kyakkyawan sakamako wa ziyada. Kyakkyawan sakamako shine aljanna, sai aka ce wa ziyada da ƙari. Me ƙari? Ganin Allah. Ganin Allah. ‘Yan aljanna suna ciki, sai Allah ya kira su ya ce ya ku ‘yan aljanna, kuna so mu ku ƙari? Sai Allah, me za mu nema? Wasu suna wuta, mu ka shigar da mu aljanna. Ga mu a aljanna, duk abin da muka nema an ba mu, me za mu nema ƙari? Sai Allah ta'ala ya ce ina shaida muku daga yau na yarda da ku, ba zan ƙara fushe ku. Shamakin da ke da kwai tsakankanin shi da bayi, sai bayin shi ‘yan aljanna su ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ganin Allah ya fi musu duk ni'imar da ke cikin aljanna. To shine waladaina mazid. Bayan wannan ni'ima Allah zai musu ƙarin wata ni'imar, shine ganin Allah. Anan duk abin da ɗan adam yake tunani, ko ma menene, ka gama tunaninka. In ka ce abin hawa ne, za ka same shi a can. A zamanin sahabbai abin hawa shine doki da raƙumi da alfadari da jaki. Sun tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce Allah ta'ala ya tanadi doki na zinariya, akwai raƙumi na zinariya, akwai doki na azurfa, wanda kaga dama zaka hau. Inda sai kace na zinariya zaka hau, hau kaje. Inda marece kace na azurfa zaka hau, zo ka hau. Kuma ba buƙata ka saya mai hatsi, dan ba irin na duniya ba ne. Duk abin da ake buƙata ka riga kai. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Bismillah.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Allah ta'ala yana magana da mutanen Makka waɗanda suka kangare wa manzo Allah, suka kafirce mishi, kuma suka yi fito na fito da dokokin Allah. Allah ya ce wa kam ahlakna qablahu, da dama muka halakar da mutane gabanin su mutanen Makka, min karni, mutanen da suka zauna a karni daban-daban. Tun daga mutanen Annabi Nuhu zuwa da Adawa da Samudawa da ire-iren su waɗanda suke da ƙarfi da kuma tsawon shekaru. Allah ya ce hum ashaddu minhum batashan, sun fi Qurayshawan da suka kafircewa Annabi tsananin ƙarfi. Amma da Allah ya zo kama su da azaba, fa naqabu fil bilad, Sai ga su suna guje-guje a cikin gidaje, a cikin garuruwa, suna neman mafaka. Hal min mahis, akwai inda za su laɓe, suna neman wurin laɓa. Allah ta'ala ya ce wa akwai wurin laɓewa ne? Su ma manufar suke nema ba samu ba. Allah ya ce akwai? Babu shi. Inna fi zalika, lalle cikin abin da aka ambata na halakar da al'ummomi gabaki ɗayansu waɗanda suka kafircewa Allah, la zikira, akwai wa'azi, liman kana lahu qalbun, ga wanda yake da zuciya, aw alqa sam'a, ko ya kashe kunnen shi yana saurare, wa huwa shahidun, ai wa huwa shahidun bi qalbi, yana halarce da zuciyar shi, ba yana nan ba ne zuciya tana wani wuri daban. Anan malamai suka ce inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun, ay qalbun hayy, ga duk mutumin da yake raye zuciya. Domin idan zuciya mutum yana da ita amma ba raye take ba, to ko da an yi wa'azi ba za ta amfani shi ba. In ka ji ɗan adam ya zama makaho, makamta ta zama illa, to ba makamta ido bace, makamta zuciya ce. Allah ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ba idanu ba ne suke makamcewa ɗan adam yayi nadama ko asara, zuciya ta makamce da take cikin ƙirji ita ce asara. To shine Allah ta'ala ce inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun. Wannan wa'azi ko wannan labari da aka ba da na kiso shi bi Allah, domin magana Allah ce ta dace da kowane lokaci, ta dace da kowane zamani. Amma idan adam yayi amfani da son zuciya, ko kuma ya zama ana karantawa amma yana wani tunani daban, to sai a karanta ma sai bayan an kare ka cewa ma za qala anifa, ɗazu me aka gai, bai ma san me aka yi ba. To shine Allah ta'ala ce inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Wa laqad khalaqna samawati.
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام، وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس، وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود.
Allah ta'ala ya ce wa laqad khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma. Allah ya ce tabbata mu ne muka halicci sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, fi sittati ayyamin, cikin kwanaki guda shida kacal, wa ma masana min lugu. Allah ya ce gajiya bata shafe mu ba. Fasbir ala ma yaqulun, kai haƙuri akan abin da suke faɗa, wasabbih bihamdi rabbika, kai tasbihi da gode wa Ubangijinka, qabla tulu'i shamsi, kafin fitowar rana, wa qabla al-ghurub, da kuma kafin fadawarta. Wa min al-layli, sannan kuma a cikin dare, fasabbihu, kai wa Allah tasbihi, wa adbara sujud, da kuma bayan sujada, bi ma'ana bayan kowace sallah. Fadin Allah ta'ala wa laqad khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam, mu muka halicci sammai da kasai da abin da ke tsakanin su a kwanaki guda shida, cewa wa ma masana min lugu, gajiya bata shafe mu ba. Wannan shine abin da Yahudawa suke faɗi, cewa Allah ya yi halitta ne da ya ƙare su a ranar Juma'a sai ya huta ranar Asabar. Da kaji an cewa ne yana hutu, ai ya gaji ne. To shine Allah ya ce wa ma masana min lugu, gajiya bata shafe mu ba. Allah yana da ikon da in ya ga dama a lokaci ɗaya ya ce ma sama ta kasance, ta kasance. Malamai suka ce Allah ya haka ne ba dan bai iya yin ƙasar haka ba, amma domin ya nuna wa ɗan adam a tadarrushi, yin abu cikin mi daki daki, cikin ɗaukar lokaci gwargwadon buƙata, amma ba wai dan Allah ya gagari yin wannan ba ne. Idan har Allah zai sanar da alƙalami ya rubuta abin da zai faru tun daga farkon duniya har ya zuwa tashin kiyama a lokaci ɗaya kuma ya rubuce, ne gagari Allah? Babu shi. Ɗan adam shi yake gajiya, amma shi Allah kullu yawmin huwa fi sha'an, a kowane lokaci yana cikin al'amura. Yanzu hutowar rana da faɗawar ta kullum sai rana ta yi magana da Allah, kuma sai Allah ya magana da ita kullum. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ya gaya ma ɗaya daga cikin sahabbai, Mu'az dan Jabal, ya ce mishi kaga ranan nan ina take zuwa? Sai ce Allahu wa rasulu a'lam. Rana ta yi yamma za ta faɗa, sai ce Allahu wa rasulu a'lam, Allah da manzansa su suka sani.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana zuwa ne ta fada ƙarƙashin al'arshin Ubangiji, kuma gobe kafin ta huto sai ta nemi izini tukun a bata izinin ta huto. Annabi ya ce lokaci ya kusa da za ta nemi izini a ce ta huto daga inda ta fada, ba daga inda ta saba hutowa ba. A ranan nan ne duk wanda ba musulmi ba in ya gani zai ce ya musulunta, Allah ya ce a'a. Musulmi mai laifi idan ya ce ya tuba daga laifi, shi ma a'a. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika, sai ce ni la yanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Wannan ranar idan ta bayyana, duk wanda ba musulmi ba ya ce ya musulunta, yayi latti. Duk musulmin da yake laifi bai bar laifi ba a lokacin ya ce ya musulunta, shi ma ya latti, saboda ba lokacin amsar tuba ba ne. To shine Allah ya ce wa laqad khalaqna samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin, sai ce wa ma masana min lughub. Mutane suna gayin baƙaƙen maganganu gami da manzon Allah, gami da Alqur'ani, wasu ma har gami da Allah. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam fasbir ala ma yaqulun, kai haƙuri akan abin da suke faɗa. Sun gaya wa Annabi baƙaƙen maganganu, sun zage shi, sun zagi iyalin shi, sun zagi komai nashi. Allah ya ce i haƙuri, fasbir ala ma yaqulun. Sai ya ce wasabbih bihamdi rabbika, kai tasbihi da gode wa Ubangijinka, qabla tulu'i shamsi, kafin hutowar rana, wa qabla al-ghurub, da kuma kafin fadawarta. Malamai suka ce tasbihi a nan ana nufin sallah. Me ake nufi da qabla tulu'i shamsi? Sallah kafin hutowar rana, wace sallah ce? Asuba. Wa qabla al-ghurub, kafin fadawarta, wace sallah ce? La'asar. Sai ce wa minal layli, a cikin dare, fasabbihu, kai tasbihi. Malamai suka ce qiyamul layl kenan, wa adbara sujud, da kuma bayan sujada, bi ma'ana bayan salloli. Anan akwai fa'ida guda uku akalla. Na farko, cewa fasbir ala ma yaqulun, sai aka ce wasabbih bihamdi rabbika. Malamai suka ce tasbihi yana hutar da mutum, yana yaye wa mutum kunci da damuwa da bakin ciki. Duk lokacin da rayuwa ta yi kunci, matsaloli suka kai matsaloli, aka gama tunaninka, wannan ya buga ya buga ya ce ba mafita, wannan ya buga ya buga, a nashi lissafi ne ba mafita, a lissafin Allah akwai mafita. Koma gefe, in kai sallah zamna ita tasbihi, cikin dare kai ta tasbihi. Allah jikan wannan ya ce wanadi iza sajadta lahu itirafan bima nadahu Zunnun bil Matta. In kai sujada kai wa Allah itirafi, kana cikin sujada ka rinka tasbihi, kana neman kusanci zuwa ga Allah, kamar yanda Zannun ibn Matta. Wane Zannun ibn Matta? Annabi Yunus alaihi salam. Allah ya ce fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Duk matsalar da ta kai matsala, laihi ne kai Allah yake ma ukuba a nan duniya, a wata jarabawa ce ta zo, abubuwa suka tsaya cak, to kuma tasbihi. Wallahi tasbihi yana canza kaddara. Kaga kaddara, labarin wani ya ce inni ne da na jima da mutuwa, wai inda shine irin waccan matsala ta same shi. To shi yasa duk halin da kake ciki na jin daɗi wani ya hika, kuma duk matsalar da kake ciki wani ya hika shiga matsala. In ka samu jin daɗi, yi wa Allah godiya, kafi wani, wani ya fi ka. In matsala ce, kafi wani, wani ya fi ka. Tasbihi yana yaye hukunci, kai tasbihi yana ɗoke tsoron mai tsoro. Annabi Musa alayhi salam da za su yi wurin Fir'auna, me Allah ta'ala ya ce su? Da ya gama addu'o'in shi, ya roki Allah duk abubuwan da ke da kai, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, sai ce mi waj'al li waziran min ali Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri, sai ce kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira, qala qad utita sulaka ya Musa. Amma duk da haka da ya suka tashi tafiya, sai Allah ta'ala ya ce ku je da kai da ɗan uwanka, wala taniya fi dhikri, kada ku gajiya wurin ambatona, ku yawaita tasbihi ga Allah. Damuwar da kuke ciki da kuncin da kuke ganin za ku tunkari wancan hadari, Allah na iya cire ku a ciki. To ga matsala ta kai matsala, sai Allah ta'ala ya ce wa Annabi wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub. Wa'annan salloli guda biyu suna da wata falalar da sauran salloli ba su da. Annabi ya ce ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil-laili wa mala'ikatun bin-nahar. Mala'iku suna ta'aqub, shine wa'annan su zo su kare aikin su, wa'annan su ma su zo. Annabi ya ce suna haɗuwa ne a lokaci biyu. Mala'ikun da suka zo sallah asuba za su wurin ku su rubuta aikin da kuka yi asuba, azhar, A la'asar sai wasu mala'ikun su zo kuna cikin sallah, sai bayan an kare sai wa'annan suka yi. Wa'annan da suka zo da la'asar su za su rubuta ayyukan da bayi suka yi. La'asar, magaruba, isha'i da asuba su ma sai su koma. Wa'annan lokuta ne, ƴan uwa masu daraja, masu daraja a wurin Allah ta'ala. A lokacin wa'annan idan suka zo sai Allah ta'ala ya ce kaifa taraktum ibadi, ya kuka bar bayina? Sai adraknahum wa hum yusalluna wa taraknahum wa hum yusallun. Mun riske su suna cikin sallah kuma mun bar su a yanzu ma suna cikin sallah, su wane suna can mun taho. To shine Allah ta'ala ya ce kai tasbihi, bi ma'ana kai sallah a wa'annan salloli. Sai ya ce wa minal layli fasabbih, a cikin dare kai tasbihi, karatun alqur'ani, tasbihi. Amma idan dare ya zo ƙarshe to sai da sallah, sai da salati annabi, sai da duk wani zikiri, ka kama istighfari. Allah ya ce wal mustaghfirina bil ashar, sai ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun. Ƙarshen dare istighfari ake so ka yawaita yi, ka yawaita yi, za ka yi mamaki yadda rayuwarka za ta canza, sannan za ka yi mamaki matsayin da za ka samu a wurin Allah. Sai Allah ya ce wa minal layli fasabbihu wa adbara sujud, da kuma bayan sallah shine wannan tasbihi da ake 33 subhanallah, alhamdulillah 33, wallahu akbar 33, mutum ya cike da wannan. Annabi ya ce duk wanda ya wannan, ƙananan zunuban shi koda sun kai kumfan teku ne, sai Allah ta'ala ya yafe shi. Amma akwai wanda daga an sallah me ya tsaya wani abu baya wuce minti 5 sai ya ce gauga muke. Wani ma za ka ji ya ce an jima mu za mu je wurin cuwacuwan mu. Wai aka je cuwacuwan wa yake ba da? Ba Allah ba ne yake ba da kuɗin? To sai ka bar mu ya abu, sai ka gaggauta ka kai wurin wa ka je? In ma kana magana na bar wani kiliyan ne yana, in Allah ya ga dama kana zuwa sai ce kai wannan abun ma ba irin wanda nake so ba ne. Ba shikenan ba? Kai baka samu can ba kuma baka samu nan kin ba. Ka tsaya kai tasbihi. In kana gaugawa kai goma goma, ya tabbata a sunna, ko kai 25 25, ko kai 33 uku, kowanne daga cikin su ya tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ta'ala ya ce wa minal layli fasabbihu wa adbara sujud. Kenan. Na so mu je ƙarshen sura amma lokaci yayi, ana ya kamata mu tsaya. Abin da faɗa daidai Allah ta'ala ba mu lada, abin da muka kuskure Allah mu sauƙi ya fi mana. Za mu amsa in tambayoyi kaɗan insha Allah. Wa alaikum salam.
Kan banki ne.
Na'am.
Yana da kwant, ya da kwant kuran ya da a cikin kamar ifani akwai irin shi ne ya ce yana iya wancan ɗin nashi ya buɗe kwant na shi, ana iya biya da kiran wancan na kwant kuran.
Wannan ne yake magana yana da kwant, na gane, yana da kwant guda biyu, da kwant wanda in ya ajiye ana cire mai kuɗi, da kwant ɗin da ya ajiye kuma kuɗi ƙara mai ake. Yanzu wannan wanda ake ƙara, wanda suke kira da suna intérêt, shi yana ɗaukar shi ya biya kuɗin wancan da ake yi, bai halatta. Ai wancan da aka ce sa amsa kuɗinka ne suke aje ma, aiki ne suka yi ma, ina ba zan fahimta. Ka aje miliyan 10 misali a banki, sai zama duk ƙarshen wata za su huda jika 4 da wani abu ko jika 5 ko wani abu, aiki suka ma, kuɗinka ne a aje. Wancan wanda za a ƙara ma shine bai halatta ba, saboda mi? Shine riba. Ina ba zan fahimta. Shi yasa in ka zo buɗe kwant, ka buɗe kwant inda za a rinka hudda kuɗinka, ba wanda za a rinka ƙara ma. Domin wanda ake hudda kuɗinka aiki ne ake ma kana biya, amma wancan da ake ƙara ma riba ce, kada ka yi shi. Ina ba zan fahimta. Wallahu a'lam. Alaikum salam.
Amma wannan mutum yake tambaya wanda yake da nauyin jiki wajen sallar asuba, me ya kamata ya rinka yi? Tambaya ta biyu kuma ya ce wanda yake son natsuwa da ya kamata shi.
Mutumin da yake da nauyin jiki wurin sallah asuba, me ya kamata yi? Yayi abu uku. Na farko addu'a. Ya rinka roƙon Allah akan cewa Allah ya bashi ikon yi. Annabi Ibrahim annabin Allah ne, amma ya ce rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati. Ya Allah ka sanya ni daga cikin masu tsayar da sallah kuma da zuriyata. Sana abu na biyu da ya kamata ya ɗauki mataki. Mataki na kuma kala biyu. Shine ya rinka kwantawa da wuri. Sannan ya rinka yin shafa'i da wutirin shi kafin ya kwanta. Wannan yana daga cikin abubuwan da zai taimaka ma ɗan adam. Duk mutumin da zai shafa'i da wutiri ya kwanta da arwala, bi iznillahi jalla wa ala zai samu ikon tashi zuwa sallah, kamar yadda ya wannan bayani. Barci na iya ɗauke mutum, ko zamanin annabi an samu irin wannan, ba so ɗaya ba so biyu ba.
Amma dai ya zama al'ada ta mutum bai tashi, mutum ya kiyaye wannan. Sannan abu na uku na ƙarshe shine banda ma cika daren, akwai wanda sai ya cika cikin shi. Ba hana ci abincin dare ba, amma mutum ya cika cikin sosai yana sa mutum ya samu nauyin barci. Kuma wani yana gama ci abinci zai wanke hannun shi kawai kwanta. Wannan kuma har cutar da mutum yana yi, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake bayani. Akalla idan ka ci abinci, ko da za a samu ka sashi ka ɗan yawo kaɗan, ko da a cikin gida ne ka tattaka, sannan kuma ka ɗan zauna, in ya so ka nemi wuri ka kwanta. Shi yasa a da cututtuka suka yi karamci, domin galibin iyayenmu zaka isko ana cin abincin dare ne tsakanin magariba da isha'i, haka ne? To amma yanzu wani zai ce maka ni a 11 nake ci abinci, zero irin kwanta. Wani abubuwa guda uku: addu'a, kwantawa da wuri, sannan kuma yin shafa'i da wutirinka ko kiyamul lailinka da farkon dare, sannan kuma ka lura da me kake ci. Wallahu a'lam. Wa alaikum salam. Ha? Ban gane me yake nufi neman nutsuwa ba.
Yake son ya samu nutsuwa, wace addu'a zai yi?
Yayi waita addu'a Annabi Yunus alaihi salam: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan addu'a tana da tasiri wurin yayi dukkan wata damuwa. Allah zai bai mutum nutsuwa. Na'am. Na'am.
Kuma da niyya kake ba ta wani har akuya ta girma, ita ma ta haifi zuriya, ya ma ita ma. Wannan me makomar ta?
Wannan tausayi ne za a ce ko menene, wallahi. Wai mace ce, mutum ne yake da dabba tana karama, wai sai matar shi ta rinka ba ma dabbar nono. Nonon mace ta sha ta girma. To yanzu kuma ita wannan ta girma, ita ma ta aihu ga diyanta, ya za a yi? Ai nonon mace asalin shi haram ne? Ba haram ba ne. Ina ba zan fahimta. Ka yanka dabba kaka ce. Ku lura, inda ba dabba ba ce akwai hukunce hukunce ba. Idan mace za ta shayar da yaro yana kuka, ta ɗauki nono ta bashi sha. Wata aka sake samu ta bashi nono ya sha sai da ya ƙoshi. Idan aka yi sau biyar, da ita wannan da wannan yaron da ta shayar da shi nono, ‘'ya'yanta ba aure tsakankanin su da shi, domin ta riga ta zama uwa. To amma wannan tun da dama dabba ce, ai babu wannan. Na yi tunanin zai bayani akan kamar dabba ce, tinkiya ko akuya ta sha nonon kariya. Ina ba zan fahimta. Ana samu wani a cikin garki. Me hukuncin wannan? Sai mu ce tana karama ne ta sha, to bai halatta a yanka ta a wannan lokacin ba, sai ta girma ta kai inda ba nono take sha ba a yanzu. Ina ba zan fahimta. Shi yasa aka samu ɗaya daga cikin magabata, in ya sayo kaza daga wurin da yake ganin wuri ne mai kazamta, zai aje ta yana ba ta abinci sai ta yi sati 2 kenan, duka wannan abincin na jikinta wanda ya zube tukun ya yanka. Ina ba zan fahimta. Wallahu a'lam. Na'am, ta ƙarshe.
Shi wannan kuma mutum ne kuma saɓani yana shiga tsakani, kuma yana mata nasiha, wanda kuma wani lokaci sai ya ɗauki biro da takarda sai ya rubuta, ya ƙara mishi, ya ɓata mishi rai akan aure, sai ya sa cikin ɗaki ya aje ba tare da ta sani.
Aiki sabo.
Allah da ikon shi ba ta taɓa ba ta ƙara mishi wani abu wanda rai zai ɓaci. Yanzu ana nan a cikin dube-duben da cikin ɗaki sai ta ɗauko wannan, sai ta ɗauko wannan. To me wannan hukuncin ne?
Mutum ne suke samun matsala da matar shi, suna sa yawan samun matsala, yana mata nasiha, ran nan kawai sai ɗauko takarda ya rubuta ba tare da ta sani ba: in ta ƙara yi mishi wannan laifin akan aurenta. Kuma Allah ya taimaka ba ta ƙara yi ba. To yanzu kuma wata rana tana dube-dube ta nemo takarda ta gani, ai ba matsala, dama ba ta yi laifin ba. Ta ga takarda a sai mance, amma wadda bata iso wurin ta ba, yanzu ne ta iso. Na ba zan fahimta cewa kar ta ƙara shine abin. Irin wannan galiban mazaje suna yi, amma mu kiyaye. Akwai wanda tsakanin shi da Allah yake nufi, sai ce mace in ta ƙara yin kaza to akan aurenta. In wannan abin ya faru, in galiban aka zo aka tambaya, sai ka ce mutum tsakaninka da Allah, da mu da kai mutuwa za mu, kuma Allah ya san zuciyar bawa, da ka faɗa me kake nufi? Wannan shi ne gaskiyar magana. Kuma wani irin wannan in aka faru, in mace wani lokaci ranta a bace ki, in ka gai sai ta yi ma. Ana samun masu. In ba kuma ta ba, a nan mun taɓa ku sauran bawan Allah wanda Mai ƙaramin jiki ne ko matar shi ta fi shi jiki. Suka samu matsala irin wannan, aka yi saki na ɗaya, na biyu, na uku, kuma ya sa mata sharaɗi cewa daga ta huta daga gidan nan akan aurenta. Ita kuma baiwa Allah ta zargi lanta za ta huta. Yana in aure fa, aure, ina ga miki aure. Kuma ta dage huta za ta yi. Ya riƙe hannunta, ita kuma ta fi ƙarfin shi. Tana jan shi za ta huta wuce. Allah ya taimaka gidan da zaure ya zo ya saka hun shi ne haka. Yana ihu ba ƴan anguwa suka shigo, sakate ce a ta yo ciki to. Tun daga wari in har za a yi irin wannan fallasa, ka janye man tun daga wari. Ka ce magana ta da na gayi na janye, yanzu ki ta anguwa ba. Ba shi kenan ba. Kai ne mai cewa in ka yanke kashin. Kuskure ne, mu kiyaye. Sa ma mace sharaɗi in ta riga ta hau kada kai. Kuna cikin rigima kar kai. Shedan ne wani lokaci zai ingiza ta dan ya raba wannan zaman auren. Ka bar ta hankalinta ya ce wance kin ga ranan kin bata min dare ban ji daɗi ba, to i haƙuri. Gaskiya wannan abu ina ga miki kar ki ƙare, za mu samu matsala da ki. Ka tsaya akan za mu samu matsala. Kalmar matsala. Ka tsaya akan za mu samu matsala da ki, amma magana akan aurenta wallahi shedan zai ingiza ta. Galiba ana samun irin wannan, sai mutum ya zo ya ce ma wallahi raina ne ya ɓaci, kuma yanzu ma matsalar ƴaƴanmu shida, wata ma ta yi aure kaza, sai ya gama zana ma gabaki da kuma sai ka ji auren ya mutu. Yanzu kai ba ka san ƴaƴan ku shida ba dama. Me yasa aka sa au saki a hannun namiji? Malamai suka ce ana buƙatar in za a yi haƙuri su 100, to kai namiji kai ake buƙatar kai 70, ita mace 30 ake buƙata a wuri. Shi yasa aka baka dama ka auro mace nawa? Har huɗu. Duk kai ka ake buƙatar kai haƙuri. Ba ana nufin mace ba za ta haƙuri da mijinta ba, amma in ana buƙatar dan aure ya tafi ana buƙatar haƙuri 100, to kai ya kamata a samu nawa? 70 a wurinka. Kuma hikima ta Ubangiji, ka duba ka gani sau nawa za ta ɓata ma da rai ka shanye. Inda su ne sakin yake hannunsu, to da za a yi samun matsala. Sai ka fita kasuwa, an ka dawo ta cewa ai na sake ka tun su. To kaga an samu matsala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Marasa lafiya daga cikin Allah ka ba su lafiya, waɗanda suka riga masu Allah ka yafe musu. Idan rasu mu ta zo ka sa mu cika da imani, ya Allah, kamar yadda ka tara mu nan ka yafe mana zunuban mu, tara mu gida aljanna. Bukatun mu na alheri ya Allah ka biya mana, dukkanin sharri ya Allah kare mu, ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da damana mai albarka wannan ƙasa ta mu, ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. ربنا إننا آمنا واغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.